Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, kamar yadda muka yi alkawari, yau Asabar mun ce za mu fara karatunmu na littafin Duniyar Batir Pack, wanda muka yi sa domin yadda za ka yi ka haɗa batir naka DIY na cell ɗin tsofi ko sabi na 18650 ko 32650 da kuma irin polymer ɗin nan da kowane irin cell da kuma wasu abubuwan da ya kamata masu amfani da cell su san shi. To amma ganin cewa gashi nan ana ta yi mana ruwa tun ɗazu, na zauna ina jira, ka san mu da dai wajen talakawa ba inda za ka tsaya ka natsu ka yi abin da ya dace lokacin da ake ruwa, ga ƙara na kwanuka, ga wasu abubuwa da ya gaskiya ba daɗi. To amma tun da dai na yi alkawari, in sha Allahu za mu ɗauki ko da muƙaddima ne mai gabatarwa. Daga nan in sha Allah gobe sai in ninka in yi ko da na kwana 2 ne. Don haka littafin da yau za mu karanta dai littafi ne da muka yi masa take da Duniyar Batir Pack, kamar yadda kake gani 18650 ko kuma 32650. Ga adireshin mu na wani ko namban mu na WhatsApp 0802778 kamar yadda kake gani. Ga kuma GSM namu wanda in baka same mu a nan ba za ka same mu a nan. Ga kuma Gmail, ga kuma dai a YouTube Shortcut Computer, wanda in sha Allah wannan duk da dai a Telegram muke yi. Ba mamaki a watan wata rana kuma zai iya hawa YouTube ɗin. Kuma mutumin da yake so ya fahimci wannan darasin sosai dole sai ya zama yana da wato ɗan basic ilimi haka a game da electronic. Don haka idan a wannan littafin ka san mu, to ya kamata ka koma kan YouTube ka nemi sauran karatuttukan mu ka duba. Sannan ga Facebook namu da komai. A nan kuma muka ce ga wanda yake son donating ko tallafawa irin wannan tafiyan, to namban mu dai gashi nan wanda na bank a account kenan domin agazawa ko taimakawa. To bayan bismillah muka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda a matsayin mu na musulmai duk abin da za ka yi, Annabi ya ce duk abin da ka yi ba tare da sunan Allah ba to abin zai zama mai yankakken baya, zai zama ba albarka. To za mu fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Muka ce gabatarwa. A yau wayewar kan amfani da makamashi mai sabuntawa irin su hasken rana, ma'ana solar kenan, da kuma ci gaban fasahar motocin lantarki e-bike da kuma EV. In aka ce e-bike, electric bike kenan na keke. In aka ce EV kuma electric vehicles, irin na motoci da wasu abubuwan da ake ginawa. Ya jawo ƙaruwar buƙatar yin batir pack wanda shine zuciyar waɗannan tsarin. Ma'ana duk abin hawan nan in dai na electric ne to batir shine babban wannan nashi jagoran shi. Sai muka ce ɗaya daga cikin hanyoyin da suka fi araha kuma suka dace wajen samun irin wannan batir pack shine a sake amfani da tsofin cell na 18650, ma'ana irin na cikin laptop kenan, ko 32650 wanda yake zuwa kayan manyan ko a ce motoci ko kayan sola ko irin kayan wutan kan hanya. Ko kuma lithium iron polymer shine irin wanda yake zuwa a cikin power bank na zamani ko irin tablet tablet ɗin nan ko laptop, za ka ga irin su ne a ciki. Domin inganta su a lulluɓe da suna, ma'ana ka zo ka yi packaging nasu, ka lulluɓe su, ka sa musu suna, kuma sai ka ga in sayarwa ne, in amfani ne, kuma ka sake ci gaba da sabon amfani. Sai muka ce ko a yi amfani da su ko a yi amfani da sabbin batira na gama gari, ma'ana akwai irin sabbin batira nan da ake sayarwa, su ba original cell ba ne, galibi ma za ka same su irin no name ɗin nan, an rubuta maka 12,000, 7,000, dubu kaza, duk ƙarya ne, wanda yawanci maximum nashi za ka ga in ka zo ka gwada kai wani ma baya kai 1 amp, amma za a iya rubuta ma amp 10 a jikinsa ko tara ko wani abu, abin da ba zai shiga kai ba. Amma in kana da kayan awu za ka iya ganewa. To ko shi kake so ka haɗa dai akwai tsaruka da za ka bi. Sai muka ce sai dai tsarin haɗa batir pack ba kawai ɗaura cell ba ne, ka zo ka haɗa shi a waje ɗaya ka jona Ka kawo soldering iron ko kuma spot welding ka walda, ba shine kawai ba. Har ila yau yana buƙatar ilimi akan tsaro, daidaiton abin nan, ƙarfin wutan cell, ma'ana voltage ɗin kenan, ka san su, da kuma sanin yadda ake shirya su cikin tsarin series S kenan da kuma parallel P don samar da ƙarfin voltage da ampere ko kuma amp hour da ake buƙata. Hakan na nufin kafin a iya inganta tsohon cell, dole ne a gwada ƙarfin capacity, ƙarfin internal resistance IR kenan, da tsawon rayuwarsa, ma'ana life span nashi kenan, don tabbatar da cewa zai iya ba da gudummawa ba tare da haddasa haɗari ko ɓacin rai ba. Ma'ana akwai wanda bai sani ba, kawai shi ya samu cell kawai zai zo ya tattara a wani waje, tun da dai ya san me parallel, me series, zai haɗa kawai ya buga masa BMS ya yi wannan. To ba inda zai kai ka in dai baka bi tsarin haɗa cell ba. Ba abin da zai ma sai dai ɓacin rai da kuma kashe kuɗi. Sai muka ce wannan littafin mai taken Duniyar Batir Pack zai kai ka cikin zurfin wannan fanni, ma'ana ka kusa ka zama har advance, tun daga yadda ake binciken tsofin cell har zuwa yadda ake lissafin tsarin haɗa su, ma'ana a saka musu BMS, Battery Management System, da farfaɗo da batir idan ya daina aiki, ma'ana lokacin da batir ya samu matsala, ya tsufa, bai mutu gaba ɗaya ba, dabarun farfaɗo da shi, da kuma a share fagen amfani da su wajen aikin sola ko kuma inverter ko motar lantarki, e-bike kenan. Manufarmu shine mu taimaka maka ka shiga duniyar ƙirƙira, ma'ana ko duniyar ƙirƙiran batir pack, ta yadda za ka iya gina naka batiri mai amfani, ma'ana DIY battery kenan, mai araha in sayarwa za ka yi ko kuma za ka yi amfani da shi ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba. Kuma mai ɗorewa, ma'ana gwada a gwada a nuna maka komai ta yadda in kai ranka ba zai ɓaci ba. Ta hanyar amfani da abin da wasu suka raina, ma'ana cell ne wanda an raina ko an jefar ko ba a so ko ya mutu ko ka saya da araha, kai kuma za ka zo ka sake gyara shi, ka haɗa, ka yi amfani da shi ko ka ci riba. To abin da muke so mu koya ma a littafin nan kenan. Sai muka ce ga muhimman babukan da za mu tattauna a kansu, kuma kowane babi yana da nasa yayan a ciki, ta yadda za mu warware komai mu feɗe biri har jela in sha Allah. Ma'ana kowane babi a ƙarƙashinsa akwai abubuwa da yawa. Na farko muka ce babi na farko, menene batir pack? Babi na biyu, menene bambancin cell ɗin 18650 da kuma 32650? In ka ga BS ɗin nan, ga wanda suka ce ana faɗan wasu abubuwa na Turanci ba sa fahimta, to nan gaba za mu dinga irin wannan BS ɗin nan, ma'ana versus kenan, ma'ana wannan da wannan. Yauwa, me bambancin su? Babi na uku, high drain da low drain, me bambancin su? Akwai batir da ake kiransa high drain mai bada wuta da yawa, akwai low drain mai bada wuta kaɗan, me bambancin su? Babi na huɗu, ma'anar C rating. Akwai C da ake rubuta a jikin batira, me amfanin wannan C rating ɗin? To me bambanci tsakanin ICR da INR da kuma IMR a jikin batir da muke gani, me amfanin su, me bambancin su? Babi na biyar, kayayyakin da ake buƙata lokacin da za ka haɗa batir ko za ka yi aiki. Babi na shida, amfanin spot welding versus soldering iron. Shin zan iya amfani da spot welding da soldering iron, dukkansu akwai bambanci ne ko dai wani ya fi wani ne? Bayani akan wannan. Babi na bakwai, zaɓen soldering iron da solder wire wanda ya dace. Ma'ana wane irin soldering iron zan buƙata ko dai kowane iri ne zan saya? Haka wannan dalman da ake walda da shi wane kala zan zaɓa, ya ake zaɓensa? Babi na takwas, yadda ake gwada IR voltage, IR capacity. Yadda za ka yi amfani da mita ka gwada wayannan abubuwan kenan saboda inganta aikinka. Babi na tara, matakan haɗa batir pack dalla dalla, ta yadda za mu ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Babi na 10 na ƙarshe, kariya da BMS, Battery Management System kenan, da yadda ake farfaɗo da 18650 in ya daina aiki ko ya suma. Ma'ana yadda za ka kiyaye batir naka ta hanyar BMS ingantacce, ko kuma batir ya samu matsala ya za ka yi ka farfaɗo da shi. Da shawarwari biyan a bayan koyon aiki. Ma'ana in ka koyi wannan aikin a cikin littafin nan, me ya kamata ka yi? Wannan duka in sha Allah za mu faɗa maka ne a cikin wannan littafi namu. Na farko sai muka ce babi na farko, menene batir pack? Menene batir pack? To batir pack dai sai muka ce gabatarwa. Batir pack na nufin tsarin cell ko.
Batirori da ake haɗa su tare don su samar da ƙarfin lantarki, voltage, da ƙarfin wutar lantarki, capacity, da ya fi ƙarfin da cell guda ɗaya zai iya bayarwa. Ma'ana cell guda ɗaya kun san 3.7 volt ne. To in ina son volt 10, 20, 30, 50, 100, ya zan yi? To shine amfanin batir pack ɗin, ka zo ka haɗa su a waje ɗaya don ka samu voltage da yawa. Ana amfani da batir pack a kayan lantarki da motocin lantarki, solar system da laptop da wayoyin hannu da sauransu, duka ana haɗa batir pack a yi amfani da su. Sai muka ce me yasa ake ɗaure cell wuri ɗaya? Ma'ana ka zo ka yi sa in parallel, in series, kamar yadda kuke ganin photo a ƙasa, me amfanin haka? Sai muka ce batir guda ɗaya tana da iyakacin ƙarfin lantarki, ma'ana voltage kenan, da ƙarfin ajiya, capacity kenan. Misali, cell ɗin lithium ion guda ɗaya wanda muke kiransa da suna 18650, irin na cikin batir ɗin laptop na da, tana da voltage 3.7 volt, ma'ana voltage 3.7, da capacity 2400 milliamp hour, ma'ana amp 2.5. Idan ana buƙatar volt 12 don wani abu, za a haɗa cells uku zuwa huɗu a jere. In ka haɗa cell uku, 3S kenan, zai baka 12.6 volt. Idan ka haɗa kuma guda huɗu, zai iya baka wajen 16 in series kenan, domin a samu 12 volt. Idan kuna son ajiya mai yawa, ma'ana capacity da yawa kenan, kamar 10 amp, sai a haɗa cell ɗin da yawa a layi ɗaya, ma'ana a parallel, domin a ƙara capacity. Kamar yadda kuke gani a nan, batir cell ne wanda DIY, za ku ga irin batira kala kala an haɗa, amma wannan gwadaddu ne. Ba wai irin wanda kai za ka zo baka gwada ba ka haɗa ka zo ranka ya ta ɓaci. Wannan gwadaddu ne kuma an yi amfani da spot welding. Za ku ga 12 volt 40 amp a nan. Nan kuma za ku ga 48 volt 50 amp, wanda za ka sa kekenka ko za ka sa wani abinka na construction. Abu na gaba sai muka ce nau'in ko nau'o'in haɗin batir pack. Yaya nau'insa yake? Na farko akwai series connection, S kenan, haɗin cell ɗaya bayan ɗaya irin kamar sarka domin a tara volt. Misali, cell huɗu a jere 3.7 volt, 3.7 voltage, 3.7 times 4, idan an yi sau huɗu, equal to, yana daidai da 14.8 volt. Ka gan ka haɗa batirin laptop guda huɗu a jere, zai baka voltage guda 14.8, zai iya kunna ma irin abin da yake aiki da 12 har zuwa 15 volt. To na biyu kuma akwai parallel connection, P kenan, haɗin cell gefe da gefe irin na sahu kenan da muke faɗa, domin a tara capacity. Nan kana so ka ƙara capacity, to sai ka yi batir ɗin in parallel. Misalin cell in parallel shine cell biyu 2500 milliamp hour. Batir ɗin da yake da amp 2.5, idan ka haɗa guda biyu in parallel, equal to 5000 milliamp hour, sai daidai da milliamp hour guda 5,000, ma'ana zai baka amp 5 kenan, saboda kowane ɗaya 2.5 ne. Na uku kuma muna da series to parallel ko kuma series slash parallel. Wato za ka yi series kuma ka yi parallel. Series zai ƙara ma voltage, parallel zai ƙara ma amp. Sai muka ce haɗe biyu domin a samu voltage da capacity mai yawa. Misali, 4S 2P. Me 4S yake nufi? Fuɗu in series, a jere kamar sarka. 2P kuma fa biyu in parallel, a haɗin sahu. Kaga equal to, yana daidai da cell guda huɗu ana jera. Kuma akwai layi biyu, cell guda huɗu layi biyu. To wannan zai baka voltage kuma ya ƙara ma menene? Ampere. Sai muka ce kayan da ake buƙata domin ganin batir pack ko kuma domin ginin batir pack. Wane irin kaya kake buƙata? Akwai kayan da ake buƙata kamar yadda za ku gani, muna buƙatan cells. Misalin cell kuma za ka iya buƙatan 18650 ko 21700 ko kuma 32650, duk za ka iya buƙata. Na abin nan lithium phosphate ko kuma lithium normal. Sannan kana buƙatan nickel strip, wannan langa-langan da ake walda. Kana buƙatan spot welding machine wanda muke walda da shi. Kana buƙatan BMS, battery management system. Sannan kana buƙatan insulation papers, irin wannan takarda mai kauri ɗin nan wanda yake kare spark ko wani abu, yake kare batira da ake sawa na kamfani. Kana buƙatan fuse don kar batir ɗin naka ya yi short sai ya zo ya samu matsala ko ya ɓata BMS. Kana buƙatan casing, ka samu wani roban ka ko wani kwali da za ka iya sawa a ciki saboda abin yayi tsari. Kana buƙatan wires, cable da za ka dinga walda batir ɗin gwargwadon karan da kake buƙata. Amp nawa ne kake so ya wuce.
To gwargwadon wayan da kake bukata. Sai muka ce misali, idan ana buƙatar 12 volt 10 amp pack, batir mai voltage 12 amp 10, to ana iya amfani da lithium ion 18650 mai 3.7 volt. Akwai 3.7, akwai 3.2, akwai 3.6, kowanne za ka yi, to amma an fi amfani da 3.7 mai kuma 2500 milliamp hour za a yi amfani da su. Za a iya 3S 4F, ma'ana series ɗin guda uku, parallel kuma guda huɗu. Cell uku a jere domin zai baka 11.1 volt zuwa 12 volt. Sannan kowane layi na ɗauke da cell huɗu a parallel don samun 2.5 a amp hour times 4, ma'ana biyu da rabi sau huɗu shi zai baka 10. Ka gan ka haɗa batira guda huɗu a layin sahu, in ka haɗa kuma guda uku a layin jere, kaga ka samu 12 volt 10 amp. Wannan shine dabaran haɗa batir. Idan muka zo practical za mu nuna aikace. Sai muka ce amfanin batir pack: ajiye wuta a kan lokaci mai tsawo, backup. In ka ce to me amfaninsa a tara su a waje ɗaya? Gwargwadon yadda kake so ka ajiye wuta da yawa, to gwargwadon yadda kake so kake buƙatan batir pack ka yi su kai ma da yawa in parallel. Na biyu, taimakawa wajen a ƙarfafa kayan lantarki masu buƙatar babban voltage. Misali, yanzu e-bike yana buƙatar voltage 36, 48 ko kuma 60, to kaga dole ka haɗa batir ɗin in series da yawa saboda ka samu voltage da yawa. Abu na gaba, aiki a tsarin solar energy. Kana so ka ajiye wuta da rana da daddare ka yi amfani da shi, irin su batiran nan da muke amfani da su lead acid ba su da capacity da yawa ko kuma ba su da life cycle da yawa. Don haka kana buƙatar irin wannan batira masu life cycle da yawa don ya ajiye maka wuta. Don haka kake buƙatan batir pack. Abu na gaba, motsa motocin lantarki ba tare da man fetur ba. In kana da wani abun da ka haɗa na construction yana buƙatan 60 volt, 70 volt, to za ka zo ka haɗa batir pack gwargwadon abin da kake buƙata, ka samar BMS mai ƙarfi domin ya motsa ya tafi da kai. Wannan shine amfaninsa. Ƙarshe sai muka ce batir pack wani muhimmin ɓangare ne na fasahar zamani. Fahimtar yadda ake haɗa cell zai ba da damar gina batir pack ko kuma gina pack naka ɗinka bisa buƙatan da kake da su kamar voltage, current, capacity. A babi na gaba za mu koyi nau'o'in cell da halayensu. Sai muka kawo maka hoton batir pack ɗin a nan. Ku duba nan wajen, za ku ga a gefen dama muka ce batir, ko kuma mu fara da hagu, za ka ga wannan fuɗu in parallel da farko, fuɗun nan in parallel, kai gaba ɗaya an haɗa plus plus plus, ƙarƙashin kuma baki minus minus. Wannan na biyun za ku ga irin haɗin tocila, kai da gindi, kai da gindi guda huɗu, za ku ga in series. Sannan layi na tsakiya za ku ga an yi fasa S da P a haɗe, guda biyu in parallel, guda biyu in series. Ma'ana batir mai 3.6 volt, voltage shida 3.6, amma amp nasa fa a 6800 milliamp hour. Sai aka haɗa guda nawa? Guda biyu in parallel, guda biyu in series. To saga yayi daidai da voltage 7.2 saboda guda biyu in series. Amma amp kuma fa irinsa na da. Me yasa amp ya zama irinsa na da? Shi amp kullum idan ka yi abin nan, idan ka yi batir in series, amp constant ne, ma'ana a tsaye yake, baya karuwa. Me yake karuwa? Voltage. Amma duk lokacin da kai in parallel fa, amp yana karuwa, voltage a tsaye. To za ku ga batirin nan kowane ɗaya yana da 3,400, shine da aka haɗa guda biyu sai ba da 6,800. To idan ka zo kai in series fa, ba zai sake ƙara amp ba. Haka zai tsaya amp ɗin, sai dai lokacin da ka ƙara in parallel. A gaba sai muka nuna ma batteries in series versus parallel. Kun ga ga parallel, ga series da farko kansa da gindin wannan a haɗe, ga kuma parallel a gefe. To wannan shine abin da ake ce masa battery pack. To gwargwadon yadda kake son voltage da yawa da amp da yawa za ka yi wannan tsari. To kamar yadda na faɗa, ana ruwa ga sanyi. Dan saboda haka bana so kuma recording ɗin ya samu matsala. Wannan na yi sa ne kamar a matsayin mukaddima. In sha Allahu gobe za mu ɗaura, ko kuma in sha Allah ba sai na bari ma abin nan ba. In na tashi da safe in sha Allah zan ƙara yin wani darasin sai in ɗaura da safe kenan in sha Allahu. Wannan shine darasinmu na farko. Kar ka manta wannan darasin yana zuwa ma ne a Shaukar Kwamfuta, wanda dai yanzu muke karatun akan manhaja na Telegram.
Idan kana buƙatan karatuttukan mu irin wannan da harshen Hausa, sai ka garzaya Shaukat Kwamfuta kan YouTube ka yi mana subscribing. Sannan kuma kana iya shiga group namu na ɗaliban kwamfuta domin ka dinga samun wannan littattafan. Wassalamu alaikum.